Wato ko wata baiwar Allah ce ta mun magana, tana tambaya na, ta ce ita ce za ta yi aure and kuma mijinta ɗan lukuti ne, yana da ƙiba sosai, yana da tumbi. So sai ta ji 'yan uwanta suna ce mata wai ko ƙawayenta suna hana ta auren, suka ce kar ta yarda ya aure ta saboda wai in ya aure ta ba zai gamsar da ita ta wancan al'amari na aure ba. To shi take ce min dan Allah in ba ta shawara ya za ta yi. Kuma ita gaskiya ma'abociyar son jima'i ne, and kuma ga tsoron da ake ta sa mata cewa ba zai gamsar da ita, wai masu ƙiba ba sa gamsar da matansu. To abu na farko dai, eh to kusan haka ne, tunda shi ƙiba wani abu ne wanda yana tara kitse ne yake yawa. Kuma kitse ya yi yawa, tun ba ma akwai tumbi ba, yana jawo matsaloli kamar haka da zan faɗa. Ba kuma wai ina hakan yana nuna cewa wai ka auri masu ƙiba ba ne ba, no. Kawai ni yanzu ina son in amfani da wannan opportunity ne in faɗa abubuwan da yake health issue na masu ƙiba, masu fat a jiki sosai, masu ƙiba sosai a jiki maza. Abu na farko shine shi mu'amala ta aure, saduwa kenan, shi kamar a ce physical exercise ne, exercise ne wanda ake yi. Shi ma exercise ne mai zaman kanshi, saboda motsawa da kuma je ka dawo wannan da ake yi, exercise ake yi. To just imagine ana exercise ɗin nan, wannan kitsen, duk mai exercise ko gudu ne haka ɗan kaɗan za ku ga yana haki da sauransu. To wannan exercise ɗin da yake yi yana iya hana jin daɗin shi wannan al'amarin da za a yi da kuma ya gamsar da ke, saboda me? Ba zai samu wannan kuzarin da kuma lafiyan da kuma ƙarfin da zai iya miki wannan penetrating ɗin ba yanda ya kamata. Abu na gaba shine akwai high risk na samun cardiovascular issue. Cardiovascular issue kamar a ce heart issue kenan, bugun zuciya. Saboda idan kana exercise ko gudu ka yi, bugun zuciyanka yana ƙaruwa. To shi ma wannan a lokacin da ake wannan saduwan, bugun zuciyan mutum yana ƙaruwa. To idan bugun zuciyanka ya ƙaru, me zai faru? Akwai high risk na samun high blood pressure ko kuma hypertension. Suna da wannan matsalan samun high blood pressure, jinin su ya hau sanadiyan bugun zuciyansu. Kuma idan bugun zuciya ya ƙaru, za a iya samun matsala sosai. Kuma hakan yana reducing ɗin blood flow, blood vessels ɗinka yana baya tafiya, gudanan jini, hanyoyin gudanan jinin ka, saboda jijiyoyi ne blood vessels ɗinka, suna daga zuciya suke tafiya har suke, idan zuciya ya buga, zuciya yana bugar da jini, yana pumping ɗin jini to the various part of the body. To daga ciki hatta shi organ ɗinka, abin namijin, shi al'auran abin garin, jinin yana tafiya zuwa gurin. To idan akwai risk na wa'innan kitse da yawa, yana blocking ɗin blood vessels ɗin, jini baya flowing, baya tafiya to the wannan gurin. To kuma sai jini yayi flowing sosai ya shiga gurin tukunna yake sa shi yayi ƙarfi har ka ji daɗin yin wannan jima'in. To idan baka yi jinin bai flowing ba, blood vessels ɗinka yayi clotting, yayi blocking, bai shiga sosai ba, ba za a yi bayan da za a al'auran ka ya tashi sosai har ma ka ji daɗi ko kuma ke ki ji daɗin jima'in da ake miki a wannan lokaci. Akwai kuma shortness of breath, numfashi, rashin numfashi. Za ku ringa mutum yana yi kamar mai asma. In dai mutum yana da fat da yawa a jikin shi, namiji, idan yayi wannan penetration ɗin, yana penetrating ɗin, yana yi kamar mai asma, breathe, difficulty in breathing, yanayin numfashin mutum zai dinga haki. Wannan hakin kuma zai iya leading to wani problem ɗin, ke kuma ba zai baki wannan daman da har zai baki wannan lokacin da zaki samu wannan gamsuwan ba. Kuma yawan fat a jiki, tun ba ma a ciki ba, yana iya converting ɗin testosterone level, sinadarin testosterone na jikin namiji, wanda shi yake sa wannan jin daɗin ko kuma sha'awan har ka samu high libido ɗin, yana iya dakusar da shi, ya sa testosterone level ɗin ya zama ya koma ya zama estrogen level. Estrogen level kuma shine hormone na gajiya, wanda zai sakar maka hormones ɗin, ya sakar maka sinadaran gajiya a jikinka, ka ji cewa ka kasa ma kai wannan lokacin da ya kamata ka yi shi. So wa'annan su ne matsalolin da ake samu a yayin da namiji yake da ƙiba, ƙiba sosai, excess fat, kuma yana da ƙiba har a cikin shi sosai. Kuma yana tamuƙe al'aura, yana tamuƙe penis ɗin namiji, baya tsawo sosai ko kuma baya fita sosai. Saboda me? Wannan blood vessels ɗin da jinin da baya tafiya sosai har ya shiga ciki, har ya sa ya yi tsawo sosai. Allah Ubangiji ya sa mu dace.